An sa gasar maƙudan kuɗaɗe ga duk wanda ya rantse cewa Abdul Jabbar ya zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To har yanzu dai lamarin Abdul Jabbar yana kotu, ana ci gaba da fafatawa, inda wasu al'amura kuma a gefe suke ta ci gaba da faruwa. Kamar yadda kuka sani, an kulle Abdul Jabbar a kurkuku ne a bisa zargin cewa ya yi kalaman ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. To a halin yanzu dai wani masoyin Abdul Jabbar ɗin ɗan ƙasar Ghana mai suna Mr. Fuad, wanda yake da wani shafi a Facebook wato Qibla FM, ya saka wata gasa mai gwaɓin gaske cewa duk wanda ya fito ya rantse cewa Abdul Jabbar ya zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zai ba shi kyautar dala Amurka har 5,000, wanda ya yi daidai da kusan naira miliyan 3 a kuɗin Najeriya. Mr. Fuad dai ya wallafa wannan gasa ne kai tsaye akan shafin Facebook ɗinsa na Qibla FM, inda ya bada awanni 48 cewa duk wanda zai iya rantsuwar ya fito ya yi. Mr. Fuad ya ce duk wanda ya wannan rantsuwa cewa tabbas Abdul Jabbar ya zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai tsaye za a tura masa waɗannan maƙudan kuɗaɗe. To yanzu dai bari ku ji inda Mr. Fuad ya saka wannan ƙalubale ko kuma mu ce gasa akan shafin Facebook ɗin nasa na Qibla FM.
Game da Sheikh Dr. Abdul Jabbar, akwai wasu mutane, wasu element cikin maluma wanda suka ce ya zage manzala sallallahu alaihi wasallam. Okay, amma manzala ya ce wai da niyya ka yi abu da shi Allah ke kamunka abin da ke cikin zuciyanka. To $5,000, dala 5,000, wannan mutane na nasu Asadu Naira ina suke, members of the Naira Katiya, within the next 48 hours zan kalubalance ku, ku fito ku zo ku yi wani abin da yake sauƙi ne, amma na ce ba su ya su yi, ba su ya su yi. Tunda kuna fama ba ku naira dubu dubu, naira dubu dubu kan Facebook da su WhatsApp da sauransu, to abin da zan offer ga ya fi ƙarfin wannan $5,000. Shi yasa ya kamata ku yi wannan adalci, ku fi da al'umma cikin wato shakku. Ga abin da za ka yi, Asadu Naira da ire-irensu waɗanda yake sun san kansu, sun san kansu, wanda suka ce Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya zage manzan Allah. Yanzu muna son su mu bi kan tsarin manzan Allah nan wanda ya ce aka Allah ke kamun mutum da laifi, wai abin da ke cikin zuciyanka. Asadu Naira da ire-irenku, ku doki Alkur'ani, za mu kawo ku live a wato duk duniya an gani. Ga kanan ka yi alwala, ka riƙa Alkur'ani, ka ransa da girman Allah Azza wa Jal, ka ce kamar cikin zuciyan Sheikh Abdul Jabbar yana kin manzon Allah, kiyayyen manzon Allah na ciki, ka ce ka tabbatar haka nan ne. Bayan ka kare wannan, sai ka yi rantsuwa tsakanin kai da Allah, ka ce in dai ba haka nan cikin zuciyan Sheikh Dr. Abdul Jabbar maganan nan ba haka nan ba ne, sai ka yi rantsuwa ka ce kana so Allah ya sa asarin mota ya kasance a kanka, mota ta yi kata-kata da kai, wani babban mota ya zo ya yanke namanka cikin wani wato asarin mota, ka rasa rayuwanka cikin wannan asarin motar nan. Shine abu mai sauƙi. Kaga in kuka yi wannan hakan ga, kaga kun fi da mutane shakku kenan. Shi yasa abu mai sauƙi ne, yi alwala, za mu kawo ka live, duniya suna kallon ka, tunda ka ce kana so a yadda kaman ba son rai ba son zuciya kuke yi ba. Kun ga wannan kuka yi haka, kun fi da al'umma cikin shakku, sha ɗauke ku da seriousness. Amma yanzu mutanen na kallon ku kamar ku naira dubu dubu ne kuke nema, kun doki wannan shani kuna siyasa da shi. Kun gan kuka yi haka, sai ku fi da mutane cikin shakku, ku fi da mutane cikin shakku. Shi yasa sauƙi ne. Again, zan nanata, za ka zo Asadu Naira da ire-irenku, kun san kanku, yan naira katiya. Za ka yi alwala, ka riƙa Alkur'ani, ka fada sunanka, ka ce rantsuwan da za ka yi ga tsakanin kai da Allah, ka ce ka rantse da girman Allah Azza wa Jal, kamar cikin zuciyan Sheikh Dr. Abdul Jabbar yana kin manzan Allah, bai son manzan Allah, kiyayyen manzan Allah na cikin zuciyan shi nan. Bayan ka faɗa haka nan, sai ka yi rantsuwa ka gaya tsakanin kai da Allah, kamar in ba haka nan ba ne, Allah ya haɗa ka da asarin mota wanda yake za ka yi rasa rayuwanka Kuma naman ka zai ninnika naman ka cikin wannan asarin motar nan. Kaga wannan mutane sun gan kaman kai serious, ba wasanni kuke yi ba. Kuma wannan bayan ka yi wannan kuma za ka samu wato dala, ba cikin naira ba, kuna karɓan naira dubu dubu, zan baka dala 5,000, $5,000. Kaga na baka kari kenan ko? Ke sa na kuke rere wannan element nan. In ga gashi nan duniya ya kamata ku muna adalci. 48 hours na aje su fito cikin su ɗaya. 48 hours bi mana kwana 2 kenan, rana 2. Cikin wannan rana biyun nan su yi bold su zo su yi wannan. Ni Fuad Umar na ce muku ba su yawa. Ku rubuta kwaje, na ce ba su yawa. In sun ya kuma ne mu yi kallo, ku zama alkalai, ku duba lokacin da za ku ji wannan maganan ga 48 hours. 48 hours suna yawon neman naira dubu dubu ko na aje $5,000, dala 5,000, mai shi ya zo yi wannan aikin da in ba kai ka yi ba to ba lokacinka. Duniya kun ga asiri ya tonu kenan.